Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da ke fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Bayan wasa makon farko a jerin manya-manyan gasanni, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, yanzu kam hankali ya koma kan kasuwar musanyar 'yan wasa, inda an shiga matakin mintin ƙarshe jerin ƙungiyoyi musamman manya-manya da ke yunƙurin inganta tawaga. Muna ɗauke da rahotanni daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da dole mu ko shakka babu, saboda fa tabbas makomar Ilkay Gundogan ta kasance abin da ake tafka muhawar akai tun bayan karkare wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia har zuwa sanyin safiyar Talatan nan. Za mu dubi jerin bayanai daga ɗan wasa Ilkay Gundogan, rahotanni da ke alakanta shi da ficewa daga Barcelona. Kazalika a birnin Madrid dai, bayan kalubalen da suka fuskanta a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca, bayanai sun fara sauyawa ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu dubi jerin bayanai dangane da ƙungiyar a daidai wannan lokaci Real Madrid da Barcelona ba fitakarsa a saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, yayin da a ƙasar Ingila kuma muna ɗauke da bayanai musamman dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yunƙurinsu na inganta tawaga ko shakka babu, cefano sabbin 'yan wasa a mintin ƙarshe na wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Dole mu dangana Chelsea, dole mu shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mu ji bayanai na ma, duk da cewar bayanan 'yan takaitattu ne dangane da maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, amma akwai furucin ɗan wasan da na gaba Diogo Jota, wanda ya bada ba'asi dangane da yunkurinsa na shirin tunkarar wannan kakan wasa da ta kama a daidai wannan lokaci. Akwai bayanai daga sansanin Manchester United, Manuel Ugarte ina aka kwana yunkurinta a daidai wannan lokaci na ganin ta raba gari ita ma Manchester United din da wasu jerin 'yan wasanta, musamman Facundo Pellistri da ɗan wasa Victor Lindelof, duka na ƙungiyar ta Manchester United. A sansanin Arsenal dai maganin cefanar da 'yan wasa ne, musamman Aaron Ramsdale da Eddie Nketiah. Ga rahotanni da ke ci gaba da safa da marwa dangane da makomar ɗan wasa Mikel Merino na Real Sociedad da Arsenal ta mai da hankali tukuru a kai a wannan mataki domin ganin cewa ta ɗauke shi ya zama sabon ɗan wasanta. A PSG ma akwai bayanai ƙwarai da gaske musamman kan Jadon Sancho da fafutukar rantsar da sabon kaftin ɗin ƙungiyar ta PSG. Duka dai a cikin wannan tattaunawa za mu kama maka waɗannan bayanai da yardan Allah idan muka dangana jerin ƙungiyar insha Allah a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni. Mu dangana cikin tattaunawa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba a wannan mataki. Kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea za mu faro ko shakka babu. Akwai bayanin da na tsallake da gangan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a faifan bidiyon da na suke na baya, musamman kan karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Abubakar Umar Ɗankanki, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, shine zo da sanyin safiya yana korafin cewar su dai sun yi ƙoƙari, alƙalin wasa cuce su. Nazifi ma bi ni cikin dare na Chelsea a ƙasar Saudi Arabia ce min billahi lazi alƙalin wasa ne cuce su. To, bayani guda ɗaya shine idan har ka karanta dokoki da aka sanya, wanda wannan shine dalilin da yasa na ajiye wannan bayani na maganan wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, musamman ƙwallon da ɗan wasa Mateo Kovacic ake ganin cewa ya taɓa wannan ƙwallo da hannunsa a cikin akwatin yadi na 18. In har ka karanta dokoki da aka sanya dangane da maganar taɓa ƙwallo da hannu a cikin akwatin yadi na 18, idan ka zo ga matakin ba da bugun da ka sai mai tsaron gida, ba za ka ɗora alamar tambaya akan wannan alƙalin wasa ba ko na minti guda, saboda abin da doka ta bayyana shine abin da wannan alƙalin wasa ya amfani da shi. Kuma wannan tsari ba wai a wannan kakar ta kama ba. A cikin dokokin taɓa ƙwallo da hannu wanda yake kai ga matakin ba da bugun da kai sai mai tsaron gida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, an bayyana cewa a wannan kakar dan wasa idan har bai samu isasshen lokaci da zai iya ɗauke hannunsa daga ƙwallo ba, a ce an buga ƙwallo mutum bai samu isasshen lokacin da zai iya zara hannunsa ba har wannan ƙwallo ta taɓa hannunsa, to ba bugun da kai sai mai tsaron gida. Kuma tsari shine idan har ɗan wasa yana ƙoƙarin ɗauke hannunsa ne daga wajen da ƙwallo take, to babu maganan ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Wanda idan har za mu yi wa kanmu adalci, abin da Mateo Kovacic yake nan a wannan mataki. Kuma mafi mahimmanci daga wannan bayani shine Mateo Kovacic bai kai hannunsa na musamman saboda ya taɓa wannan ƙwallo ba. Ka gane tsare-tsaren yanzu duka an gwangwaje su komai, idan ba kana tafiya kana duba littattafan tsare-tsaren ba, za a barka a baya sai ka ɗora laifi wanda bai kamata ma ka ɗora ba. Amma a wannan mataki hukuncin da alƙalin wasa yanke daidai yake da bin doka da oda da aka tsara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma ba shi ba ne ya hana ku zura ƙwallo, musamman ƙwallayen da Nicolas Jackson ya samu ya gagara zura ko ɗaya daga cikin su, aka yi ta kama shi a satar gida. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila fa a kakan wasan da ta gabata zuwa yanzu shi kaɗai, ko in ce ɗan wasa ina ga Darwin Nunez ne kaɗai ya fi shiga satar gida.
Shi ya fi kowa shiga satar gida, Darwin Nunez ne kaɗai zarta shi. Idan aka zo ga matakin barin damammaki kuma, manyan damammaki da Nicolas Jackson ne bari a kakan wasan da ta gabata zuwa wannan kakan wasa da aka kama, tunda wasa ɗaya aka buga, manyan damammaki 25 ne. Darwin Nunez da Erling Braut Haaland ne kawai a gabansa. Erling Braut Haaland kan muna ganin sakamako a raga da yake zira Manchester City a wasanni daban-daban da yake takawa. Darwin Nunez ne da sauƙi, sai kuma Nicolas Jackson ɗin. Amma dama an san ɗan wasan gaba da barin damammaki, amma mafi mahimmanci daga cikinsu shine yayi amfani da wasu daga cikin waɗannan damammaki, shine dama abin da aka san ɗan wasan gaba da shi. Shi yasa Erling Braut Haaland ya kasance yana da bambanci sosai tsakaninsa da duk wani ɗan wasan gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka da ma duniya baki ɗaya. Abin da zan gaya maka shine alƙalin wasa ya zauna akan matakin doka da oda ne da mahukunta a gasar ajin Premier suka ɗora shi akai, ba wai ya yanke hukuncinsa gaba gadi yayi abin da yake so bane. A'a, dokoki da aka rubuta ne dangane da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma shi Mateo Kovacic bai samu isasshen lokaci da zai iya cire hannunsa gaba ɗaya daga wannan mataki ya zama na cewa babu maganar bugun da kai sai mai tsaron gida ba. Ka dai ji bayanin dangane da wannan ƙwallo da ake ta ɗora alamomin tambaya, ana cewar Mateo Kovacic ya kamata a bada bugun da kai sai mai tsaron gida ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Mu ajiye wannan bayani na wannan wasa ƙwarai da gaske tun da ya riga da ya wuce. Mu mai da hankali dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ina Chelsea za ta kai 'yan wasa a daidai wannan lokaci? Bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniya ta kammala kulluwa yanzu. Komai ya kammala tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid kan ɗan wasa wato Joao Felix. Joao Felix an bayyana cewa ana sa ran cewa a ranar Talata nan zai isa birnin London ya yi gwajin lafiya ya kuma zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a hukumance, wanda zai kasance ya harantaba mata hannu akan kontragin shekaru 6 tare da kontragin shekara guda. Kafin karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da Leicester City wanda aka karkare 1-1 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda shine karkare mako na farko a jerin wasanni da aka fafata a wannan gasa. Akwai tattauna da na gani tsakanin Jamie Carragher da ɗan wasa Gary Neville, tsohon ɗan wasan Manchester United da kuma tsohon ɗan wasan Liverpool. Na ga tambayoyi da suka sanya alamomin tambaya daban-daban dangane da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, musamman mahukunta. In ana maganar mahukunta, to ana maganar Todd Boehly, wanda shine ya kasance shugaba wanda yake jagorantar mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki. Gary Neville dai a tattauna da suka yi da manema labarai din ya bayyana cewa shi bai san menene mahukunta a Chelsea suke tunanin fiye da kowa ba, wanda sun nuna kamar yanzu sun san abubuwan da babu wanda ya sani a duniyar ƙwallo ko na minti guda, musamman idan aka zo ga maganar ba da waɗannan kontragi na dogon lokaci da suke ba 'yan wasa. To, shi ko Jamie Carragher da aka bayyana cewa Chelsea tana dab da kammala cefano ɗan wasa Joao Felix daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, tambayarsa na farko da shine, to ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki a ina ne za ta ba da dama wa shi ɗan wasa Joao Felix a ɗakin canja kaya samu wurin da zai zuba kayansa, ya dinga sauya kayansa yana yin atisaye a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea? Tambaya ne mai kyau. Ana maganar 'yan wasa 40 da nawa da biyar, to ina za ka kai su? Ya bayyana cewa ya kamata a taka birki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki idan aka zo ga maganar cefano 'yan wasa. 'Yan wasa ma su daina danganawa Chelsea. Amma bayani shine duk jami'in da zai zauna ya kalli tayi na kontragi mai romo daga hannun Chelsea, ya duba kuma ya ga cewar kontragi ne na dogon lokaci, zai kyau dan wasan ka ce ko ba komai zaka daɗe kana karɓan kuɗaɗe masu kyau. In ta yi kyau shikenan, in ba ta kyau ba kuma babu da ya dame ka, duk wuya duk rintsi dai su ne aiki ya same su wajen raba gari da kai. Amma kana karɓan kuɗaɗe masu kyau kuma tabbas kontragin ka na dogon lokaci ne, ba yanzu ba balle a ce a tilasta maka ka fita daga cikin ƙungiyar. Akwai damuwa a Chelsea, ina ga maka. Damuwa ne kace-kace wanda ya fi ƙarfin kowa da kowa yanzu, sai dai su kamar da Gary Neville faɗa za su zo su ga mana shin menene abin da suke gani wanda ba ma gani a duniyar ƙwallon kafa da suke cefano 'yan wasa da yawa haka kuma suke ba su kontragi na dogon lokaci. Dan wasa Mateo Kovacic suka ce fanar fa a kasuwar musanyar ɗan wasa biyu ko uku ne da suka gabata, suka kawo Enzo Fernandez da Moises Caicedo akan kuɗi fam miliyan 222. Cikin sauƙi yanda ka san yayi labule haka ya yanke sai je zira ƙwallo a ragar Robert Sanchez. Allah ya sauke lamarin kawai shine abin da zan ga maka. Gane cefanin ma ba mai nagarta bane kenan. Ana dai sayan 'yan wasan ne kawai ido rufe, ba a ma san me ake saya ba. Allah ya kyauta. Mu tsallake bayani daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan mataki, amma mu makale a birnin London, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal ne rahotanni daga majiyoyi daga sassa daban-daban masu tushe sun tabbatar da cewa za ta kammala cefano ɗan wasa Mikel Merino a wannan mako da muke ciki.
Gashi dai makon ta ɗauki hanyar yin nisa, amma rahotannin sun bayyana cewar ƙwarai da gaske Arsenal ita kanta tana fatan cewar kafin ƙarshen wannan mako za ta kammala ɗauko ɗan wasa wato Mikel Merino daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, kamar da rahotanni suka tabbatar. An bayyana cewar saura ƙiris yanzu haka ɗan wasan ya kammala gwajin lafiyarsa domin ganin cewar ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kamar da rahotanni suka tabbatar, tun da mafarkin magoya bayan ƙungiyar kenan na ganin cewar sun kammala cefano ɗan wasansu na biyu a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa, Mikel Merino, da magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal suka kwana biyu suna marmarin sa domin ya zo shi ma ya hau matakin taka leda wa ƙungiyar ta Arsenal a wannan kakan wasa da aka kama ƙwarai da gaske. Da na kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, daga irin canje-canje da suke yi, musamman lokacin da suke fafata wannan wasan su na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves, sai da zauna ne tunani na cewa shin to Mikel Arteta me yake ƙoƙarin girkawa ne a wannan mataki? Malam, 'yan wasan ba yawa ne da su kamar tawagar Chelsea ba, a'a, 'yan kaɗan ne amma masu nagarta, wanda da yawa daga cikinsu suna iya buga gurabe daban-daban daban-daban daban-daban. Kaga canjin da ya tashi, ya cire Declan Rice ya sako Leandro Trossard. Waye ne zaka jefar a cikin su tsakani da Allah? Ya cire Bukayo Saka ya sako Gabriel Jesus. Jesus wanda a wannan kakar ya fito da ƙwarin gwiwa cewar akwai abin da yake so nuna magoya bayan Arsenal da yake ɗauke da shi. Ya cire ɗan wasa Zinchenko ya saka Jurrien Timber. Jurrien Timber da zai iya baka duk wani gurbi a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kai, Arsenal tana da tawagar 'yan wasa wanda Mikel Arteta kawai sai dai a ce ya rage gare shi ne abin da ya dace. Dabara kawai ta rage ga mai shiga rijiya ne a wannan mataki, duk da ƙorafin da muke na a ce fado lamba 9 a ce, amma an ka dubi tawagar Arsenal zaka ga cewa ƙwallaye suna nan a ko ina a cikin tawagar. Odegaard yana zira ƙwallo, na gaba na fara wannan bayanin ba. Trossard na cin ƙwallo, Martinelli daga lokaci zuwa lokaci, Bukayo Saka, ga Kai Havertz wanda dasa ƙwallaye kawai yake da ka a raga ba ma ruwansa. Tun da ya fara buga wannan gurbi na lamba 9 ya zama da cewar kaman ya ba Arsenal magani na wato rashin zira ƙwallo a gurbin lamba 9 nan ma sha yanzu magani yanzu abin da ya musu kenan. Har manta muke da wane ne ma Gabriel Jesus a cikin wannan tawaga. Amma dai bara riga ta jike, za mu ga abin da zai faru a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk da gashi a gefe guda Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ya fara da kafar dama a wannan kakar, wasanni uku, ƙwallaye uku rigis a raga, ya fara tallafi an zira ƙwallaye uku. Kuma idan ka duba lissafin yadda yake ka kuma ɗora, za ka ga cewa a waɗannan wasanni uku yana da ƙwallaye da ya zira tare da tallafi da ya bayar har zuwa guda shida a daidai wannan lokaci. Bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine mu da kafin mu dora a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, tunda akwai bayanai kan Eddie Nketiah tare da mai tsaron raga wato Aaron Ramsdale na ƙungiyar ta Arsenal. Ba saboda fa tabbas jerin ƙasashen nahiyar Afirka, a kowace ƙasa kace, tabbas shagon ana ruwa Herbal Medicine zai kai maka maganin ka cikin kwanciyar hankali har ƙofar gidanka, musamman idan kana ƙasar Senegal ne ko Cote d'Ivoire ko Togo ko ƙasar Ghana ko kana Sudan ne, kai ko a Uganda kake, Angola ne ko ƙasar Kamaru ko Algeria, ko kana ƙasar Burkina Faso ko ƙasar Chadi ko Jamhuriyar Benin ko Libya kake, ko a ƙasar Mali ko ma a ƙasar Liberia ko ƙasar Gabon. Duka waɗannan jerin ƙasashe da lissafa, idan kana ɗaya daga cikin su, ka je shagon ana ruwa Herbal Medicine, insha Allahu wulakancin da suka ƙaro zai tallafa domin ganin cewa an kai maka maganin ga ƙofar gida. In kana ƙasar Niger ne ma, akwai wato birane da suka haɗa da birnin Agadez, birnin Arlit, Niamey ko kuma birnin Zinder. Duka dai in kana ɗaya daga cikin su, insha Allahu maganin ka zai isa maka cikin kwanciyar hankali domin ganin cewa ka samu ka murmure daga dukkan ƙalubale da kake fuskanta, ko kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne ko Barcelona, kowace ƙungiya kake goyon baya. Shagon ana ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duba da cewa akwai bayanai kan jerin 'yan wasanta. Kamar da na faɗa, akwai bayani kan ɗan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar ta Arsenal wato Aaron Ramsdale, akwai bayanai kan Eddie Nketiah, akwai kuma bayanai kan Jakub Kiwior shi ma na ƙungiyar ta Arsenal, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal a halin yanzu ana ganin da yiwuwar za ta iya sallamar da wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kafin kuma ta mai da hankali kan ci gaba da sallamar da wasu 'yan wasan a cikin togarta. Rahotannin sun bayyana cewa babu wata ƙungiya yanzu haka da ake tattauna da ita dangane da ɗaukar ɗan wasa Jakub Kiwior a cikin wannan tawaga. Amma dai abin da suka sani shine ɗan wasan zai so ya koma gasar ajin wato Serie A ta ƙasar Italiya domin ya ci gaba da murza leda, saboda wannan gasa yana ganin ƙwarai da gaske gasa ne wanda ya ji daɗin ta a shekarun baya, kuma yanzu idan ya koma zai ji daɗin taka leda a wannan gasa ƙwarai da gaske. Bayanan da suke fitowa kenan kan makomar ɗan wasa Jakub Kiwior na ƙungiyar ta Arsenal, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. A gefe guda shi ma Eddie Nketiah, bayanai sun tabbatar da cewa Ɗan wasa ne shi wanda a halin yanzu da yiwuwar zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shi ɗin ma, duk da cewa a wannan karo Nottingham Forest ita ma ta kawo ta yi, Arsenal ta yi watsi da shi, inda ta bayyana cewa tayin da ta bayar na fam miliyan 25 tare da kuɗaɗen ƙari ba su gamsar da ƙungiyar ta Arsenal ba, kamar da rahotannin suka tabbatar. Tattaunawa dai tana ci gaba da gudana har yanzu tsakanin ƙungiyar ta Arsenal da Nottingham Forest, wanda rahotannin sun ƙara jaddada cewar fam miliyan 30 zuwa 35 shine a taƙaice kuɗin da Arsenal take buƙata kafin ta sallamar da Eddie Nketiah ga kowace ƙungiya ce. Crystal Palace tana zawarcin wannan ɗan wasa, amma kuma ƙungiyar ta Crystal Palace zawarcin ta bai kai matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Nottingham Forest ɗin ta kai ba, tun daga shi ta har tayin ta na farko ya shiga, amma Arsenal ta yi watsi da shi duba da cewa akwai wani mataki da take buƙata na kuɗaɗe kafin ta sallamar da wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Har yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan mai tsaron raga Aaron Ramsdale na ƙungiyar ta Arsenal, ƙwarai da gaske. Bayanai sun tabbatar da cewa Aaron Ramsdale dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves ta yi ta yi wa Arsenal na cewar tana buƙatar ɗaukan Aaron Ramsdale akan kontragi na aro domin ganin cewar ya dangana ƙungiyar ta ya murzale da akalla na kakan wasa guda, tare da sanya damar ɗaukansa akan kontragin dindindin a ƙarshen kakar wasa ta bana. Bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar ta Arsenal wato Aaron Ramsdale, ƙungiyar ta wato Wolves tana nazari ne na ganin ta biya kuɗin domin ganin cewa ta ɗauke shi, kuma ta biya wani kaso mai tsoka na albashinsa domin ganin cewa ta rage wa Arsenal nauyin da ke kan kafaɗinta na mai tsaron raga Aaron Ramsdale. An bayyana cewa Arsenal ta riga ta kulle yarjejeniyar kontragi da kuma kuɗin albashi da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Espanyol Joan Garcia, kamar da rahotanni suka tabbatar. Duba da cewar Joan Garcia mai tsaron raga ne na Espanyol, Mikel Arteta ya san shi, shi ma ɗan wasan ya san mai horaswa Mikel Arteta tun daga ƙasar Spain yake. To bayanan dai sun tabbatar da cewar da yiwuwar shi ne za a kawo ya shige gurbin da Aaron Ramsdale zai tafi ya bari dan su yi fafutuka tare da David Raya wajen ganin cewar an samu mai tsaron raga lamba ɗaya a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal, duk da mun san Raya ne lamba ɗaya kan a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda ke, amma za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda abubuwa za su kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa dangane da makomar Kiwior da kuma Aaron Ramsdale tare da Eddie Nketiah, wanda duka manta muke da su gaba ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, magana ta gaskiya, saboda 'yan wasa masu nagarta da suke da kyau da kyau wato da ake amfani da su fiye da kowa a cikin wannan tawaga na Arsenal, wanda sai ka jajirce kafin ka curi gaskiya a cikin wannan tawaga. Kai mu ajiye Arsenal a gefe a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayanai sun tabbatar da cewa, ko in ce alƙalmar ƙididdiga sun nuna cewa Manchester United ta fi kowa ɓarin damammaki a wannan mako na farko da aka fafata a cikin jerin manyan ƙungiyoyi, kuma ƙwallo ɗaya tak ta samu nasarar zira. Ku bari mu je shagon Bala Special Suya mu dawo. Zan warware muku bayani dangane da Manchester United, wanda dole ne sai ta mai da hankali wajen ganin cewa ta yi amfani da damammakinta ta hanyar da ya dace domin ta ci ribar abin da take ƙoƙarin shiryawa a wannan kakan wasa da muka shiga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je, ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta, ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali za ka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe za ka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je.
Za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, Anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a Anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake bayani daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma mu makale a sassanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United, wanda fa tabbas wasanta na farko ita ma da ta murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, 'yan wasanta musamman na tsakiya, Casemiro ɗaya daga cikinsu, wanda suka ƙware ƙwarai da gaske wajen haɗa damammaki wa 'yan wasan gaba. Mun ga wato damammaki masu kyau da Bruno Fernandes ya samu ya barin su, mun ga Marcus Rashford shi ma a wani mataki da ya samu dama mai kyau wanda ya wasa da ita. Da duka dai bayanai suna nan kaci-kaci a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Idan ma muka ɗora lissafi muka dangana wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wasan neman lashe farantin Community Shield ta ƙasar Ingila, za ka ga tabbas jerin damammaki da 'yan wasan gaba na United suka bari, lissafin ya faɗa tun kafin a je ko'ina. Bayani guda ɗaya shine abin da zai baka mamaki, ƙwallon da Joshua Zirkzee ya shigo zira a cikin ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ba wai yana ɗaya daga cikin damammaki masu kyau ma da United ta haɗa bane. Dan bai kai irin damar da Casemiro ya haɗa wa Bruno Fernandes ƙwallon na farko ko da na biyu da ya bashi duka ya gagar zira su a raga ba. Ko da wasa, amma Zirkzee da yake ƙwararren mai tsaron mai wato ɗan wasan gaba ne, ya ƙware wajen aikinsa, ya san yadda ya taɓa wannan ƙwallo ta shiga zare, kuma United ta kwashi maki uku a wannan wasa. Magana ta gaskiya shine tawagar da take neman lashe kofi dole sai ta zira ƙwallaye. Tawagar 'yan wasan da suke neman samun nasara a kakan wasa ko kuma su yi wani abin kirki domin ganin cewa a ƙarshe magoya baya sun ji daɗin rawar da suka taka, dole ne sai ta zira ƙwallaye a raga. Shi yasa dole United ta dage wajen ganin cewa ta inganta wannan ɓangare na zira ƙwallaye. Damammaki ana samun su ƙwarai da gaske, wanda wannan ba matsala bane. Tun a kakan da ta gabata ma ana samun damammaki. Bruno Fernandes ina da kake gani, kakan wasa kusan uku huɗu a jere duka shine yake kasancewa dan wasan da ya faɗa damammaki wa abokan karawansa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a kakan wasa gabaki ɗaya jimilla. Amma tallafin zira ƙwallo, idan ka duba jimilla, za ka ga bai cika ba da su da yawa ba, saboda ba a cika amfani da damammakin da yake bayarwa ba. Zan so in ga Joshua Zirkzee ya buga mintuna da dama a cikin tawagar United. Zan so in ga shin ya ne matakin zira ƙwallon sa yake idan har ya samu irin waɗannan damammaki da ake haɗa ɗan wasan gaba a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Ko ƙwallon da Alejandro Garnacho ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City wasan neman lashe wannan faranti na Community Shield, kawai nagarta ne da iyawansa ta bashi wannan ƙwallo, ya je har gaban ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya yanki duka wanda ya yanka, ya fita kuma ya zira wannan ƙwallo a raga. Iyawa ne kawai tare da gogewa da kuma nagarta na ɗan wasa shine ba United wannan ƙwallo. Amma ya kamata su fi san mafitan da za su biyo, musamman Erik ten Hag, domin ganin cewa ya samu maslaha dangane da 'yan wasan da ya kamata a ce sun zira musu ƙwallayen da suka dace a cikin tawagar ƙungiyar idan har suna so su yi wani dogon tafiya tare da cimma manyan nasarori a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni a kakan wasa da muka shiga. Rahotanni daga ƙasar Faransa sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da PSG sun ƙara riƙe wuta tsakaninsu domin ganin cewar sun kulle yarjejeniya domin Manuel Ugarte ya sauya shiga daga ƙungiyar ta PSG zuwa birnin Manchester ya hau manzalida. PSG da har yanzu an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa za ta samu wannan euro miliyan 60 ɗin kan ɗan wasa Manuel Ugarte. Ta ƙi yadda, ita ta ce babu maganan asara. Irin kuɗin da suka biya suka ɗauki wannan ɗan wasa, irin kuɗin da suke so a biya kenan su ma a raba su da shi. Saboda suna ganin bai kai a ce sun kai matakin da za su yi asarar sisi daga kuɗin da suka cire maƙudai suka tusa a cikin aljihun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon suka mallaki wannan ɗan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. Ka san me na tuno? Angel Di Maria. Lokacin da Angel Di Maria ya adabo da Manchester United, lokacin kakan wasa ɗaya kawai shi ma a birnin Manchester. Kuma ba wai United ne take so ta kore shi ba, a shi ne yake so ya bar ƙungiyar. Kuma a wannan lokacin United ta cefano shi akan euro miliyan 60 ne, ko in ce fam miliyan 60. Ta zo ta cefanarwa PSG akan fam miliyan 44. Asarar miliyan nawa kenan? Sha nawa? 16 aka asara idan ka duba ka gani. To.
Su ma PSG yanzu menene a cikin ni ban ma ga menene dalilin da zai sa wai sai ka dage lalle lalle sai an biya ka irin kuɗin da ka biya ka. Lokacin da yake Sporting Lisbon ai kullum buga yake, yanzu a PSG kullum yake buga manya manyan wasanni, idan suka zo ba ajiye shi kuke abinci ba. To ku sallamar da shi je inda zai ƙwallo kawai, shine rufin asirin ku. Wasu bayanan su nuna cewa United suna nazarin yadda za a yi ne ta jira sai kasuwar musanya ɗan wasan an zo dab da karkare ta, sai su ɗauki kuɗi kawai su je su ce PSG to gashi, wataƙila su rage kuɗin ko fan miliyan ko euro miliyan 40 ko 30, su ce PSG gashi, in za ku sallamar to ku sallamar, in ba za ku sallamar ba to ku ajiye shi kuma kwa ji da shi. To shine kawai bayanan da suke fito a daidai wannan lokaci. Tun da gashi Sander Berge, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu yana dab da kammala so sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, wanda Fulham bayanai dai sun tabbatar da cewa ta kulle yarjejeniyar wato ɗaukan wannan ɗan wasa akan fam miliyan 20 tare da kuɗaɗen ƙari fam miliyan 5 domin ta kammala ɗaukar ɗan wasa Sander Berge daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, wanda wannan yarjejeniya ta kawo ƙarshen fafutukar ƙungiyar ta Fulham na ganin ta ɗauki Scott McTominay daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kuma United ta mai da hankali sosai ne wajen ganin cewa ta ce fanar da Scott McTominay, ta yi amfani da kuɗinsa ta ɗauko ɗaya daga cikin Sander Berge ko kuma ɗan wasa Manuel Ugarte. Duk da bayanai sun tabbatar da cewa McTominay har yanzu yana da sha'awar dangana gasar ajin Serie A ta ƙasar Italiya domin ganin cewa ya murza leda a wannan gasa. Tunda mun ga rahotanni da ke ci gaba da alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Napoli, duk da cewar Napoli ana tunanin sai ta samo kuɗi daga cefanar da Osimhen kafin ta ɗauki kuɗin ta yi amfani da shi wajen ɗaukar Scott McTominay a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Victor Lindelof shi kuma tsiya yake so shuka, baya ma son barin ƙungiyar ta Manchester United ne yanzu, sai kontraginsa ya ƙare a yin wato a shekara mai zuwa kafin ya adabo da ƙungiyar a kyauta. So, bari dai mu gani. United tana nazarin sallamar da ɗan wasan ta daga shi ma Facundo Pellistri a wannan kasuwa, duk da cewa akwai jerin kungiyoyi da suke zawarcin wannan ɗan wasa, shi ma United tana nema masa mafita ne kafin ƙarshen wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa domin ya samu ƙungiyar da zai je ya ci gaba da murza leda. A gefe guda, Jadon Sancho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din an bayyana cewa jami'insa yana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG yanzu haka. Kusan tsawon wata guda kenan da suke ganawa tsakaninsa da ƙungiyar ta PSG. Amma har yanzu PSG bata miƙa wani tayi a hukumance wajen ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Jadon Sancho daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. An bayyana cewa zamansa a Manchester United ya kasu kashi-kashi tare da rabuwa da zai yi da ƙungiyar. Dan an bayyana cewa yanzu haka kashi 60 na zaman Jadon Sancho a Manchester United yana nan, kashi 40 ne ake tunanin zai iya barin ƙungiyar kafin karkare wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To ni na ga musu yi musanyar ba da gishiri ba ka banda mana, a rufa juna asiri. Kawai su ba da Sancho a ba su Ugarte, sai wasu ko United ko PSG ɗaya daga cikin su biya kuɗi shikenan. Amma tunda United tana ganin farashin Sancho ya kai euro miliyan 60, ita ma PSG haka take ganin farashin ɗan wasa Manuel Ugarte ya kai 60, sai ai musanyar ba ni gishiri in baka manda. Ba ma sai kuɗi sun shiga ba. Kawai a yi musanyar 'yan wasan shikenan, hankali a kwance, sai dai a yi ɗauki takardu kawai a ranta hannu a kai a ba ɓangarori shikenan, magana riga da ya ƙare. Amma za mu zuba ido mu gani yanzu haka da wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ake dab da karkare ta, ƙasa da kwanaki wato 10 kenan yanzu haka da ake nazari za a rufe wannan kasuwa, tunda a ranar 30 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 11 dare za a rufe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. PSG dai an bayyana cewar a mako mai zuwa ne ake sa ran cewar za ta yi ƙuri'a domin ganin cewar ta samu sabon kaftin ɗin da za ta tunkari wannan kakan wasa da aka kama da shi. Amma bayanai sun nuna cewar da yiwuwar Marquinhos shine zai ci gaba da kasancewa a matsayin kaftin ɗin ƙungiyar, duba da cewar Marquinhos da yawa daga cikin 'yan wasan ƙungiyar suna ganin girmansa kuma suna ganin cewar tabbas shine mutumin da ya dace. Zaben da ake tunanin kawai za a yi shine na mataimakin kaftin ɗin ƙungiyar, tun daga bayanai sun nuna Achraf Hakimi, ɗan wasa Kimpembe da kuma wato ɗan wasa a jerin su da aka tabbatar da cewar da dama suna fafutuka na ganin cewar sun samu wannan kambu na mataimakin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan kaka da ake shirin tunkara ƙwarai da gaske. Dan rahotannin sun bayyana cewar tabbas har da Usman Dembele a cikin jerin 'yan wasan da ake ganin suna iya fafutuka na ganin sun samu wannan kambu na mataimakin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan ƙuri'a da za a jefa a mako mai zuwa. Mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci mu dangana birnin Barcelona ta ƙasar Sifaniya. Akwai bayani a birnin Barcelona ƙwarai da gaske, saboda fa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu haka an tabbatar da cewar ɗan wasa Dani Olmo yana nan yana atisaye kuma yana shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Amma ba wannan ba. Dan wasan da rahotanni suka fi mai da hankali a kansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona shine ɗan wasa Ilkay Gundogan.
Wanda ya tabbatar da jingine takalmansa na murzale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus a yammacin ranar Litinin da ta gabata. Amma yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasa Ilkay Gundogan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya riga ya jaddada aniyarsa na ganin cewar ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasan ya riga ya kai matakin da dole ne a inganta kontraginsa, musamman idan aka zo ga maganar kuɗaɗen albashi. Wannan fa wani rahoto da bayan fage ne da kwaso. Ka san mu da ba mu iya zama mu kalli rahoto kan mu bar shi a yanda yake, a sai mun tsindima. Mun je mun ga abin da kowa bai gani ba kuma mu zo mu faɗa. To wannan abin da baka gani bane, bayanan su nuna cewa ya karkare kontragin da aka bashi dama. Yarjejeniya aka kulla na cewar idan har ya kai wani mataki na murza wasanni, to dole za a inganta masa kontraginsa kuma za a ƙara masa albashi a sabuwar kakan wasa da za a shiga a daidai wannan lokaci. To ga dai shi yanzu Barcelona zaka tana nazarin cefanar da ɗan wasan ita ba, saboda tana lissafin akwai ɗan wasa da dama da za su iya buga gurbin sa, tunda kuma zai karɓi maƙudan kuɗaɗe da aka zo ga matakin albashi, gwamma kawai a raba gari da shi ko da a kyauta ne ya je. Akalla wannan gibi da zai bari na kuɗaɗen albashi a cikin togar, za a samu damar yin rajista wa sabbin 'yan wasa, musamman Dani Olmo, wanda yanzu haka yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake ganin zai iya buga gurbin da Ilkay Gundogan zai buga a sansanin Barcelona. Kuma idan aka yi amfani da gurbinsa sai an fi cin ribansa, saboda shi ƙarancin shekaru ne da shi, bai kai Ilkay Gundogan shekaru ba idan ka dubi lissafin yadda yake. Ga Fermin Lopez, ga Pedri, duka za su iya buga wannan gurbi, har ma da Gavi a wani mataki duka za su iya buga. Ban ga laifin Barcelona ba ƙwarai da gaske a wannan mataki da take nazarin tare da buɗe ƙofar da na ganin ta bar wannan ɗan wasa ya adabu da ƙungiyar. Duk da na sani cewa rabuwa da gogaggen ɗan wasa akwai kuma bai a cikinsa, amma dai dole ne kawai ta sa a raba gari da ɗan wasa Ilkay Gundogan a wannan mataki. An bayyana cewar yanzu haka Pep Guardiola ya bar ƙofarsa a buɗe na ganin cewar ya mallaki wannan ɗan wasa ya dawo. Kaji matsiyata Manchester City, billahi lazi ƙofarsa an ce a buɗe take. Yanzu haka suna nazari na ganin cewa sun dawo da Ilkay Gundogan cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewar yanzu haka wannan aniya da Pep ya nuna tabbas ya ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ci gaba da tattauna yadda za a yi da sallamar da wannan ɗan wasa. Shi ma Ilkay Gundogan ya shiga tattauna domin ya kulla dukkan wani yarjejeniya da ake buƙata don ya sauya shiga ya koma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Bayanai sun tabbatar da cewa shi kuma daraktan Barcelona Deco ya ce to fa idan har za a ɗan wasa Ilkay Gundogan zai adabo da Barcelona, zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, to su suke ai musanyar ba ni gishiri in baka manda. Kuma musanyar guda ɗaya ita ce za a ɗauki ɗan wasa Ilkay Gundogan ai musanya da shi da Rodri, shine abin da suke buƙata. Rodri suke so a sallamar musu a basu, sai su su ba da Ilkay Gundogan a wannan mataki. Nace to ina masu kama mutanen nan ne kam a Najeriya? Ban sani ba ko muna da ɗan EFCC wanda yake bibiyan wannan shafin. Wallahi ku je ku kama wannan Dekon ba ka ci kaji Rodri wai za a bashi a karɓi menene sunansa Ilkay Gundogan Rodri ba. Saboda Allah Rodri dan tsabarakin wannan ai rashin kunya ne ba. Rodri, haba malam. Shugaban gaba Barcelona ya za same ni da wannan bayani tare da Nura Wailar da tabbata ƙwarai da gaske Ilkay Gundogan adabu zai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma matsalar shine ba wasu kuɗaɗe masu kauri za a samu a kansa ba, amma idan ka dubi littattafan wato maganan albashi, za ka ga cewa akwai buɗaɗɗiyar ƙofa mai kyau wanda za a samu a rajistan 'yan wasa, kuma shine abin da yanzu haka Barcelona take buƙata a cikin tawagarta na ganin ta inganta tawagar 'yan wasa, ta yi rajista wa jerin 'yan wasan ta ƙwarai da gaske. Hansi Flick an bayyana cewa yana son ajiye Ilkay Gundogan a Barcelona, amma saboda ɗan wasan ba shi da tabbacin samun gurbin taka wasa a cikin tawagar, shi yasa shi ma ya yanke hukuncin cewa lokaci yayi da zai adabo da wannan ƙungiya a wannan mataki. Za mu zuba ido kan lamarin wannan ɗan wasa, kuma za mu ci gaba da bibiya domin ganin cewa mun kama maka bayanai dangane da Ilkay Gundogan tare da Manchester City, abubuwan da suke faruwa a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa shi ko ɗan wasa Victor Roque ya amince koma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta buɗe ƙofa domin ganin cewa ta tattauna don ta ɗauki wannan ɗan wasa ta danƙa shi wa ƙungiyar ta Sporting Lisbon. Amma damuwar shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon tana son biyan euro miliyan 20 ne, yayin da Barcelona take buƙatar euro miliyan 30 aƙalla domin ganin cewa ta mai da kuɗaɗe da ta zuba ta ɗauki ɗan wasa Victor Roque a 'yan shekarun da suka gabata. Rahotannin sun bayyana cewa tabbas akwai tattauna da take gudana na ganin an ba da kuɗi jimilla euro miliyan 30 don ɗan wasa Victor Roque adabo da ƙungiyar. Amma an ga jami'insa ya gana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis a yammacin ranar Litinin da ta gabata.
Domin ganin cewa sun yi nazari tare da yunkuri na ganin sun yi amfani da daman zama a ƙasar Spaniya, dan wasan ya ci gaba da murza leda a wannan ƙasa ta Spaniya. To bayanan sun tabbatar da cewa a daidai lokacin da Barcelona take nazarin sallamar da Ilkay Gundogan tare da Vitor Roque a cikin dogarta, to ba tabbas za ta koma kasuwa domin ganin cewa ta ce fano wannan ɗan wasan gefe da take buƙata. Mun ga sunan Federico Chiesa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus akan gaba a halin yanzu, tare da Kingsley Coman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Amma Kingsley Coman ɗin ba a bayyana farashinsa ba, yayin da shi ko ɗan wasa Federico Chiesa ake ganin euro miliyan 14 tak zai biya maka buƙata ka ƙwato wannan ɗan wasa daga Juventus, tare da biyansa albashin euro miliyan 6 a kowane shekara domin ya tsallake ƙungiyarsa ta Juventus ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma an bayyana cewar binciken da Barcelona ta riga ta gudanar a halin yanzu, saboda ta shiga nazari kan wannan ɗan wasa, ya jaddada mata cewar raunin da ɗan wasan yake fama da shi na gwiwa ma ya kammala murmurewa, a shirye yake na ganin cewar ya taka rawa a ƙarƙashin jagorancin wani mai horaswa, ba a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ba. To ba shine ake ganin da yiwuwar ɗaukan ɗan wasan na iya kasancewa ɗauka ne mai alfanu da zai tallafa wa ƙungiyar ta Barcelona a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da kuma samu ɗan wasa mai nagarta. Kai mu tsindama Barcelona a cikin ruwa a halin yanzu, mu bar su tare da damuwarsu. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda fa tabbas Real Madrid ta murza wasanni 33 kenan a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ba tare da an doke ta ba, wanda wannan ya kasance tafiya mai tsawo ne a tarihin La Liga, wanda shine yake mataki na uku a tarihin jerin ƙungiyoyi wanda suka murza leda ba tare da sun yi rashin nasara ba a wannan gasa. A na uku suke fa yanzu. To wata ƙungiya ta dage da taka musu burki dai, amma ni na san karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano ne, ina ga ƙarshen mako mai zuwa. Nan kam sai abin da hali ya kawai, dan arado sai sun yi dukkan maiwa domin ganin cewa sun jaddada wa duniya akwai sauyi dangane da lamuransu. Dan na ga shi ma Rodrigo ya lashe takobin cewa suna da cikakken wannan mako gabaki ɗaya babu wani wasa, aiki kawai za a yi tukuru a sansanin atisaye domin ganin cewa an shawo kan lamura a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan gaskiya kamata a shawo kansu kam. Akwai damuwa sosai a cikin sansanin ƙungiyar, amma na ga muku idan akwai mai horaswan da zai shawo kan matsalar Madrid shine Carlo Ancelotti. Dan yayi mun gani, ba wai yanzu ya fara ba. Yayi mun gani kakan wasan da ta gabata, kuma ina tsammanin a wannan kakar ma zai irin wannan abu. Dan shi da kansa ya jaddada cewa akwai aiki a gaban sa ƙwarai da gaske, kuma zai aiki domin ganin cewa ya fito da iyakar iyawan ƴan wasansa na gaba guda uku mashahuran nan baki ɗaya. Ka san a hutun rabin lokaci da aka tafi ne kafin a dawo, dan wasa Jude Bellingham yake korafi wa 'yan wasan gaba na Real Madrid na cewa ya kamata su fara amfani da damammakin da ake basu. Dan ya ga musu cewa kai gudu a koma baya ba yana da mugun wahala. Abin da yake gaya musu kenan. Ka san Bellingham a gaji yake, musamman bayan rawar da ya taka a wannan wasa na Super Cup gaskiya. Tunda yanzu ne ake ƙoƙarin dawowa, ɗan wasan suna ƙoƙarin samun cikakkiyar lafiya na ganin sun taka rawa, amma shi ma Bellingham ya san ba zai iya buga ƙwallo kamar yadda ya buga a wannan kara da Atalanta kullum ɗin ba, ba zai yi ba yi. Ba zai bi irin wannan ai yana bacci, in ya bacci ba zai tashi ba kawai shikenan. Ya tafi ta can saboda karewa zai ƙone ko kuma tashi gagar tafiya. Haba ai mutum da shi ba inji ba. Kwarai ko da gaske, amma dai Ancelotti zai samu mafita ƙwarai da gaske waɗannan tawagar 'yan wasa na Real Madrid. Dole ne a samu ɗan wasa tsakiyar fili wanda zai haɗa damammaki da kyau wa 'yan wasan gaba. In kuma haɗa su dole amfani da su. Duk da na ga suna korafin cewa Vinicius Junior ne bai taka rawa ba, wato duk dai na ɗaya daga cikin matsalolin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wanda Ancelotti ya ce a bashi lokaci, ku bashi kawai ku zuba ido ku ga abin da zai je zo. Ni dai na gaya muku babu wani mai horaswa da zai iya fito da iyakar iyan wannan tawaga face Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid. An kammala cefane a wannan kasuwa, abin da ya rage kawai shine iyakar iyawan 'yan wasan ya fito, shikenan sai kuma mu zuba ido mu ga abin da zai faru a cikin tawagar ƙungiyar ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakan wasa da ake tunkara na ganin cewa an ci gaba da murza wasanni ƙwarai da gaske a wannan mataki da ake. Real Madrid din an bayyana cewa yanzu haka ana sa ran cewa za ta raba gari da ɗan wasa Nico Paz. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta komo a ƙasar Italiya, duk da na ga Juventus sun casa su. Na ga an bayyana cewa ita ta riƙe wuta na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa, yayin da Girona ma tana nan tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves. Amma dai Madrid ita damuwanta shine idan ta sallamar da Nico Paz ta samu ta sanya yarjejeniyar cewa a duk lokacin da take buƙatar Nico Paz za ta dawo da shi, za ta ɗauke shi cikin kwanciyar hankali. Za ta sanya wannan yarjejeniya a cikin wannan yarjejeniya na ɗaukar ɗan wasan kafin ta raba gari da shi a ƙarshen wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Kai mu ajiye Madrid mu a gefe da Allah da Annabi mu ajiye, sun gama cefane su, kullun damuwarsu kawai da za su ci wasa ne. 'Yan wasan su na gaba su fara ƙoƙari shine kawai abin da ya dame su yanzu. Amma dai Diogo Jota Na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, na ga furucin da ya yi ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci shi idan har zai shiga cikin akwatin yari na 18 ya jira ƙwallo a gaban raga ta zo, to fa tabbas zai sha wannan ƙwallo. Saboda ya ce shi abin da ya fi ƙwarewa a kai kenan. Mu ma shaida ne Jota. Tun a wasannin share fage na gaya muku, idan Jota ya lafiya, yayi lafiya, ya buga aƙalla wasanni 28 zuwa 30 wa Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A radu ba Arsenal da City za mu yi ta magana a kai ba, sai mun yi maganar Liverpool saboda Diogo Jota da Muhammad Salah a cikin wannan tawaga. Bangaren tsaron bayan suna da 'yan wasa irin su mai sunansa Virgil van Dijk da Ibrahima Konate, duka suna nan, kuma ga Trent da kuma Andy Robertson wanda sun ƙware wajen tallafa a kai hare-hare. Ai kaga ƙwallo na biyu da Diego da menene sunansa Van Dijk ya sara Muhammad Salah, aka je aka ci wannan ƙwallo. To haka za su yi takar mutane. Ga Diogo Jota yana nan yana jiran ƙwallo akwai. In dai Diogo Jota ya lafiya, akwai hatsari gaskiya a cikin sansanin Liverpool a wannan kakan. Shine ko abin ko da ba su sai kowa ba. Gravenberch gashi ya cike wannan gurbi, ga Endo Wataru yana jira abinci shi ma dangane da wannan gurbi na lamba 6 a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Amma dai lokaci ka iya tabbatar da dukkan abin da muke buƙatar sani dangane da tawagar ƙungiyar ta Liverpool da fafutukar su na ganin cewar akalla sun samu gurbin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Na ga rahotanni mai wato suna alakanta Joao Gomez, Joe Gomez kai na ƙungiyar ta Liverpool da sauyi kai kuma ya bar ƙungiyar. Wanda na ga an bayyana cewa suna nazari idan har suka raba gari da Joe Gomez za su koma kan Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Kai, an yi Everton za su sayar muku da ɗan wasa kuwa? Ka san takun sakan da ke tsakanin Everton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kuwa? Ta hamayya ne mai ƙarfi ina gaya maka, wanda su kansu ba za su iya gaya maka lokaci na ƙarshe da wani ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ya so shiga zuwa Liverpool ko daga Liverpool ya so shiga zuwa Everton ba. Akwai takun saƙa mai ƙarfi in gaya maka, adawa ne mai yaji, tashi faɗi ne mai ƙarfi tsakanin ɓangarorin guda biyu. Amma za mu zuba ido mu gani shin ko Liverpool za ta iya cefano Jarrad Branthwaite idan har ta raba gari da Joe Gomez na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. A daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar su bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.